To jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da suke faɗin duniya, wato Najeriya da kuma wajen Najeriya, har ma da ƙasashen ƙetare. Ga mu tare da Labaran Ɗan Gwamba, makaɗin maza. Kuma na san Labaran yana da masoya a duniya, wanda shi ma zai musu gayyata ta musamman game da wannan shahararren wasa da za a fafata gobe Ladi 5 ga watan 5 shekara ta 2024 a wannan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, inda shi Labaran Ɗan Gwamba ɗin yake wato ziga mazajen dambe. Labaran Ɗan Gwamba, na san ka san wasan da za a fafata gobe tsakanin Ɗan Aliyu Ɗan Shago daga ɓangaren Jamus, Ɗan Aliyu Zaki, da kuma Autan Ebbiyat Waken Gizo Mai Gaggawa daga ɓangaren Gurmaɗa, damba na naira ɗaiɗaya har naira 100,000, da kuma damban autan wato shi Bahagon Autan Mamman daga ɓangaren Jamus shi ma, da kuma Coronavirus Autan Ali daga ɓangaren Kudu shi ma, damba na naira 100,000. Sai damba na ƙarshe wanda za a kulle da shi tsakanin Garkuwan Yahayan Tarasa daga ɓangaren Gurmaɗa da Ushu Shagon Inda daga ɓangaren Jamus shi ma. Damba ne duka masu ƙalubale.
Gaskiya.
Na san kana da masoya, me zaka ce musu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, iyayen gidanmu, yayyinmu, ƙannanmu, 'yan uwanmu na jini da jini, sannan masoyanmu na birni da na karkara, sannan da na gida Najeriya da kuma ƙasashen waje. Muna yi muku lale marhaban da zuwa wannan gidan namu mai tarin albarka, wanda za a yi muku dambe ɗai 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 har guda uku, na kowanne na kuɗi 100,000 100 har sau uku. Duka ɗaya ɗauka. Don haka masoyanmu da na kusa da na nesa da na cikin Najeriya da na wajen Najeriya, muna gayyatar kowa, ba mu ƙyale kowa ba. Wa'yanda suke gida Najeriya, Allah ya ba su ikon zuwa, wa'yanda suke kuma waje, Allah ya ba su ikon buɗe wayar su su kalle mu.
Domin ba idan su abinci.
Eh, su ba idon su abinci insha Allah.
To masu kallo, wannan sanarwa ce daga bakin makaɗin maza Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, makaɗin maza. Don haka masoya Labaran Ɗan Gwamba da masoya wannan wasan damben gargajiya, kamar yadda muka gaya muku, gobe Ladi kar ku bari a baku labari, kar ku bari kallo ya barku a wannan gidan damben Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya 'Yan Tifa.
Akwai wasu masoya na nan kusa, kamar su Alhaji Nashe Jigawa, irin su Alhaji Jamilu mai kamfani Yahaya Bungudu International Investment Limited, kamar su Alhaji Dauda, kamar su Alhaji Aramma mai shinkafa, da kuma dai mutane mu na Mina irin su Alhaji Gambo, irin su Alhaji Dan Balange mai naman shanu, irin su Alhaji Angola, su Dawa Nasiru, da Alhaji Lawali shi ma mutumin Mina. Duk waɗannan muna gayyatar ku, idan Allah ya ba ku ikon zuwa, ku zo ku gana ma idon ku abin da ke wakana.
Kuka daɗe ba ku gani ba.
Insha Allah.
To masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya bar ku, idan baka zo ba za a yi babu kai. Kallo ido da ido ya fi kallo a waya. Don haka kada ku bari kallo ya bar ku, sai kun zo. Sanarwa ce daga bakin Labaran Ɗan Gwamba, makaɗin maza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mun gode.